Amma kafin mu fara bidiyon, muna gabatar muku da wata channel mai suna Alfurkan Hausa TV. A cikin wannan channel ana kawo abubuwa da suka shafi tarihin shahararrun mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya sosai sosai wajen kawo, ko kuma in ce wajen kare addinin Musulunci har zuwa lokacin da ya kafi zuwa yanzu. Ma'ana irin su tarihin sahabban manzon Allah da duka wasu mutane da suka rayu da sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma dai wasu mutane da suka gwagwarmaya wajen kafa addinin Musulunci. Haka zalika a cikin wannan channel ana kawo tarihin mutanen da suke annabawa da kuma waɗanda suke manzanni na Allah subhanahu wataala. To a cikin wannan channel ana kawo. Haka zalika a cikin wannan channel zaka iya yin tambaya a baka amsar tambayar ka. Ma'ana idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addinin Musulunci ko kuma dangane da wani hukunci da yake cikin addinin ka na Musulunci, zaka iya tambaya a wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV, wanda a cikin idan kai tambaya, insha Allahu za su yi bidiyo akan wannan tambaya taka. Idan kuma ba tambaya ce wacce za a yi bidiyo akan ta ba, idan aka yi sabon bidiyo zaka ga amsa maka wannan tambaya taka. Saboda haka idan kana da tambaya ko kuma kana so ka san abubuwa da yawa dangane da addinin ka da kuma tarihin mutanen da suka kafa addinin ka na Musulunci, to ka zo ka wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV, ka zo ka yi musu subscribe. Kawai idan ka zo ka wannan searching, gurin searching din, kawai zaka rubuta Alfurqan Hausa TV, gashi nan kamar yadda kuke gani. Inda kana rubuta kawai za a watso maka. Wannan ita ce channel din, gashi nan kamar yadda kake gani. Zaka zo kai clicking akan ta. Inda kana yin clicking za a watso maka. Wannan ita ce fuskar channel din. Saboda haka ka gane logon channel din, gashi nan. Idan ka zo kawai kana yin searching zaka shigo ciki, sai ka zo kai clicking akan wannan alama ta subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ka danna wannan gurin da aka rubuta all, domin hakan zai taimaka duk lokacin da suka dora sabon aiki a sanar da kai. Haka zalika idan kana da tambaya zaka iya saka tambayar ka a comment akan cewar ga abin da kake so a fayyace maka dangane da addinin ka, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda muke buƙatar mu tambaya a bamu amsa su. To baka buƙatar sai ka je ka gun wani malami ko wani abu makamancin haka. Zaka iya zuwa wannan channel ka yi tambayar ka. Inda kana yin tambayar ka, insha Allah in tambayar ma tana da muhimmanci sosai, bidiyo guda za su yi akan ta domin fayyacewa sosai sosai. Saboda haka wannan channel tana da matuƙar muhimmanci sosai sosai dangane da addinin ka. Saboda haka domin ƙara musu ƙwarin gwiwa, sai ka shigo cikin wannan channel ko kuma ka yi searching na wannan channel, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, ko kuma in ce ka yi subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna wannan alamar ta all, wanda hakan zai matuƙar taimaka musu wajen, ko kuma in ce zai matuƙar ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku aiki a wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV. Saboda haka akwai link ɗin wannan channel ɗin a description, sai ka je ka clicking. Idan misali searching ɗin zai maka wahala, sai ka je ka shiga cikin wannan link ɗin, inda kana shiga zai kawo ka cikin wannan channel ɗin, wanda insha Allah kana zuwa kawai zaka yi wa wannan channel ɗin subscribe, wanda da zarar ka yi musu subscribe ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, shikenan duk lokacin da suka yi sabon aiki za a sanar da kai cikin sauƙi. To madalla, mun gode, mun gode sosai sosai. Sanin kanku ne cewar kamfanin YouTube sun faɗa, kuma mu ma mun yi bidiyo akan cewar za su ke buɗewa duk wanda channel ɗinsa ta kai subscribe 500 ko sama da haka community. Sanin kanku ne cewar kuma mun yi bidiyo akai. Haka zalika yanzu haka kamfanin YouTube duk wanda channel ɗinsa ta kai subscribe 500 ko ta ɗan haura da kaɗan, to za su buɗe masa community, wanda a yanzu haka wannan abu ya tabbata, mutane da yawa an buɗe musu community. Kamar yadda kuka sani, akwai abin da Malam Bahaushe yake cewa ba a nan gizo yake sakar ba, ba buɗe community ɗin ba. Akwai mutane da yawa waɗanda sun an buɗe musu community amma ba su san dokoki da ka'idoji da kuma yadda ake amfani da shi wannan community ba. Saboda haka muka ga ya kamata mu yi wannan video domin sanar da ku yadda ake amfani da shi wannan community tab ɗin da kuma dokokinsa da komai da komai. To akwai amfaninnika ko kuma in ce muhimmanci da shi wannan community tab ɗin yake da shi, wanda kamar yadda kuke gani ma ga wata channel mai suna vidIQ, wanda ita wannan channel ɗin gashi nan sun yi posting na shi wannan community tab ɗin su na wani posting, gashi nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka muhimmanci na farko da shi wannan community tab din yake da shi shine akwai zaka iya yin posting. Misali idan kana da wani bayani da kake so ka yi wa followers ɗinka, ma'ana subscribers ɗinka waɗanda suka yi subscribe ɗin channel ɗinka suke bibiyar ka, kana so ka yi musu bayani dangane da wani abu mai matuƙar muhimmanci amma kuma baka da lokacin yin video, to zaka iya ka ɗauko wani hoto wanda a ya alakanci wannan abin, ko kuma misali ka zo ka yi rubutu. Idan ka yi rubutu kamar yadda ake posting a Facebook, za ka iya zuwa ka yi rubutu gashi nan kamar da yadda kuke gani. Shi ma wannan ya yi rubutu gashi nan kamar yadda kuke gani, ya yi rubutu, ya yi posting. To yadda kake posting a Facebook, za ka iya zuwa ka yi posting a shi wannan community tab ɗin. To kaga it means sannan kuma akwai damammaki da ake bayarwa a shi wannan community tab din. Akwai abin da ake cewa voting, ko kuma in ce votes, wanda wannan votes din ba komai ba ne face gashi nan kamar yadda kuke gani, mai wannan channel din yayi tambaya ya ce, "Have you updated your channel banner this year?" Abin da suke nufi a nan shine kai updating din channel banner ɗinka, ma'ana ka sabunta channel banner ɗinka a wannan shekarar. To gashi nan kamar yadda kuke gani, waɗanda suka yi clicking akan yes ɗin nan sun kai akalla 53% na adadin mutanen da suke bibiyar sa, ko kuma ce na adadin mutanen da suka yi shi wannan votes din, ma'ana suka yi wannan zaɓen, wanda waɗanda suka ce a'a kuma gashi nan kamar a mutum kaso 40 Kaso 47. To kaga hakan yana nuna maka cewa amfanin hakan, ko kuma in ce muhimmancin hakan a nan shine, yayin da kake gudanar da wasu abubuwa a channel ɗinka waɗanda suka shafi kamar irin abubuwan da kake kawo a channel ɗinka. Misali, zaka ga akwai waɗanda suna da channel, suna kawo abubuwa daban-daban a wannan channel ɗin, amma sun kasa bambancewa mabiyansu na wannan channel ɗin wannan abu suka fi so, duk da cewa akwai bidiyoyi da yawa waɗanda suka fi samun views. To amma iya wannan ba zai wadatar maka da cewar zaka gane abubuwan da mutanen ka suka fi so ka dinga kawo a channel ɗin ba. To kawai sai ka zo ka yi amfani da wannan community tab ɗin naka ta hanyar zuwa ka yi irin wannan posting ɗin. Za mu nuna muku yadda za ka yi irin wannan posting ɗin cikin sauƙi, wanda kawai idan ka zo ka community tab ɗinka, misali gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ka zo za ka rubuta, ka yi tambaya akan cewar da abu kaza da abu kaza mabiyanka na wannan channel ɗin, da abu kaza da abu kaza me suka fi so. Ma'ana kana so dai ka tantance musu cewar kana so ka tantance ka gane abin da suka fi so ka dinga dora a wannan channel ɗin. To kawai idan ka dora, sai ka zo ka ba su zaɓi, yes ko no, ko a ko a'a, ko kuma ka ba su zaɓin ka rubuta abubuwan a cikin ita wannan akwatin. Bari mu yi muku misali yanzu ku gani. Misali, ka ɗauka wannan ita ce channel ɗinka, zaka zo wannan gurin da aka rubuta "Your channel", inda kawai in kai clicking, gashi nan kamar yadda kuke gani, za ta watso maka. To a daidai nan gashi nan an rubuta community. To wannan gurin da aka rubuta community, idan ka zo kawai za ka yi clicking, inda kana yin clicking za ka zo ka ga wannan gurin da aka rubuta zero schedule post. Ma'ana abin da ake nufi da schedule shine kamar irin jadawali, ka tsara jadawali na yaushe kake so posting ɗinka ya hau. To mu ba ruwanmu da wannan saboda ba mu zo bayani akan sa ba. Gashi nan sun rubuta "Give a shout out". Gashi nan dai abin da suke nufi shine ka dan bada ko irin kana so dai ka sanar da mabiyanka na wannan channel din wani abu haka. To sai ka zo kai clicking a wannan gurin, inda kana yin clicking zaka rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali, yanzu bari mu rubuta me kuka fi so mu kawo muku a wannan channel din. Misali, bari mu rubuta. Wanda bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani, gashi na an rubuta me kuka fi so muke kawo muku a wannan channel din. To misali, abin da ake nufi a nan shine, gashi ne yanzu ka yi tambaya akan cewar me mutanen ka suka fi so a kawo musu a wannan channel din. To abu na gaba da zaka yi shine dan ka ba su zaɓi, domin kawai ba sai sun zo suna comment ba, kawai su yi voting akan ga abin da suka fi so a fi kawo musu a wannan channel din. Sai ka zo ka danna wannan yar alamar gata nan, inda kana danna kawai za a baka zaɓi. Gashi nan, idan zaɓuka biyu kake so ka bayar, zaka bar shi haka. In uku ne, zaka danna wannan add option din, inda kana danna za a baka zaɓuka har guda uku. Amma mu yanzu muna so mu kawo zaɓuka guda biyu ne. Zaɓi na farko, misali in yes kake so ka rubuta, za ka rubuta yes idan tambaya ce wacce ta shafi yes ko no. Idan kuma ba yes ko no bane, kawai kana so, misali kana kawo, misali ka ɗauka comedy, kana kawo comedy a channel ɗin, haka zalika kana kawo labarai misali, to zaka ce comedy haka. Idan ka ce comedy, nan ƙasa kuma zaka zo ka sai ka rubuta news, ma'ana labarai, wanda duk wanda yake bibiyar ka idan ka rubuta haka ya san me kake nufi. Gashi nan, me kuka fi so muke kawo muku a wannan channel din? To abin da za su gani shine wannan comedy na farko comedy, na biyu news, ko kuma tunda da Hausa muke yi, bari mu rubuta labarai misali. Wanda bayan ka rubuta labarai kamar haka, gashi nan an rubuta me kuka fi so muke kawo muku a wannan channel din. Ka rubuta labarai, nan kuma ka rubuta comedy, sai ka zo kawai kai posting ɗinka. Inda kana yin posting kawai duk wanda suke bibiyar ka a wannan channel din za su ga wannan zaɓin naka guda biyu. Bari mu yi muku misali yanzu yanzu ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun sauya a Gmail. Za mu zo mu yi searching din ita wannan channel din, inda muna yin searching kawai za mu gano, za mu ga wannan posting din, sai mu ga wace irin a wanne irin dama ya bamu taya, kuma za mu tabbatar da wannan tambayar da aka yi. Bayan mun yi searching din channel din, gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu zo mu clicking akan ta. Inda muna yin clicking, za mu zo mu shiga wannan gurin da aka rubuta community. To gashi nan kamar yadda kuke gani, me kuka fi so muke kawo muku a wannan channel din? Gashi nan an saka comedy, nan an saka labarai. To duk wanda yake bibiyar wannan channel din, kawai idan ya gani zai iya, misali yana bibiyar channel din, ya san me ake kawowa. To idan comedy na fi so na ake kawo a wannan channel din, kawai zan zo in yi clicking a wannan gurin da aka rubuta comedy. Wanda yanzu gashi nan mutum ɗaya ne yayi zaɓen, gashi nan 100%. Yanzu duk wanda suke bibiyar waɗannan channel din, abin da suka fi zaɓa shine wannan comedy din. To kaga wannan zai taimaka maka sosai idan kana bibiyar a duk wanda suke bibiyar channel ɗinka, ka gano me suka fi so kake kawo musu a channel ɗinka. To kaga wannan ita ce hanya ta farko da ta wacce zaka fahimci muhimmancin shi wannan community din. Sai hanya ta gaba ita ce wacce na fara yi muku bayani, wadda ita ce misali idan kana so kai posting ɗin wani abu wanda baka so kai bidiyon sa, ko kuma baka da lokacin da zaka yi bidiyon sa, kawai zaka yi posting, ka yi rubutu, ka yi wa mutane bayani akan wannan abu. Sai Sai abu na gaba, ko kuma in ce muhimmanci na gaba da wannan community tab din yake da shi, wanda shine misali idan kana da wasu tsofaffin bidiyoyi waɗanda ka daɗe da ɗora su a channel ɗinka, saboda haka mabiyanka ne yanzu ba san da waɗannan bidiyoyin ba, kuma suna yawan yi maka tambayoyi a kai, kawai zaka iya ɗauko su cikin sauki, ka zo ka ɗora su, ka kawo link ɗinsu zuwa wannan community ɗin naka, inda kana ɗorawa mutum zai ga kamar yau aka ɗora bidiyon. Duk waɗanda ba su kalli wannan bidiyon ba kuma suna neman sa, kaga za su gani kuma za su fahimci wannan bidiyon ai shine yake tafa da wannan abin da nake tambaya akai. Saboda haka za su buɗe bidiyon su kalla. To kaga hakan zai matuƙa taimaka maka wajen sabunta aikinka. Misali tsofaffin ayyukanka na da, mabiyanka na yanzu ba san da shi ba, ba su kalla ba, idan ka ɗauko ka ɗora zai dawo kamar yau ka ɗora shi. Sai muhimmanci na gaba, wanda shine zaka iya amfani da community wajen tallata wata channel ɗinka. Misali zaka ga akwai mutane da yawa waɗanda suna da babbar channel, sannan kuma sun buɗe wata karama suna so su tallata ta. To bayan tallatawa da kake a cikin channel ɗinka, akwai mutanen da tayo ba su ga wannan tallar ba, ko kuma suna bibiyar ka amma ba su san ma kai wannan tallar ba, saboda bidiyon da kai wannan tallar ya riga da ya wuce. To idan ka ɗora a community, duk wanda yake bibiyar ka yana hawa za a nuna masa wannan community ɗin. To zaka iya ɗauko link ɗin wannan channel ɗin ka kawo, ka yi bayani akan cewar a cikin wannan channel ɗin zamu dinga kawo muku abu kaza, zamu kaza. Misali idan kana da wata tsohuwar channel, ko kuma in ce kana da wata sabuwar channel da ka buɗe wacce kake gudanar da wasu abubuwa a channel ɗin taka, to kuma sabuwar channel ce, mutanen da suke bibiyar ka a wannan channel ɗin ba san da ita ba, kawai zaka iya zuwa ka ɗauko link ɗinta, kana ɗaukowa ka zo ka ɗora a community ɗinka, wanda idan ka ɗora bidiyon da yake wancan channel ɗin zai bayyana akan wannan community ɗin, kuma duk wanda suke bibiyar ka a wannan channel ɗin taka, babbar channel ɗin taka, za su ga kamar kai ka ɗora bidiyon, saboda gashi nan duk wanda da yake bibiyar ka za a sanar da shi kuma zai ga wannan bidiyon, ta yadda idan ya bibiya ya je ya ga abin ya burge shi, kuma yana clicking akan wannan bidiyon za a kai shi wancan channel ɗin, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka sosai wajen samun subscribers daga wannan babbar channel ɗin taka zuwa ƙaramar channel ɗin da ka kirkira. To wannan shine amfani na gaba da shi wannan YouTube community ɗin yake da shi. Akwai abubuwa da yawa, ko kuma in ce akwai muhimmanci da yawa wanda YouTube community yake da shi, amma kuma za mu takaita a haka waɗannan, za mu takaita a wannan bayanin guda ukun da muka yi. Sai kuma dokoki da kamfanin YouTube suka saka dangane da shi wannan YouTube community tab, wanda doka ta farko ita ce ba sa so ka dinga ɗauko wasu hotuna waɗanda suka shafi kamar hotuna dai waɗanda ba su dace ba, wanda idan mutum ya gani zai iya samun matsala. Misali kamar hotunan da suka shafi irin accident haka, an yi accident kan mutum ya cire ko kafarsa ko hannunsa ko wani ɓangare dai na jikin mutum ya cire. Akwai mutane da yawa waɗanda ba sa son kallon irin waɗannan hotunan. To ka kai kuma idan ka ɗauko ka zo ka ɗora a community ɗinka, duk wanda ya kalla ransa ya ɓaci ko kuma bai ji daɗi ba, to kaga Allah ma ba zai yafe maka ba, saboda ka ɗauko abin da bai dace ba ka zo ka ɗora. To su ma kamfanin YouTube sun saka doka akan kada ka dinga ɗauko irin waɗannan hotunan waɗanda sun shafi irin hotuna ne na critics, saboda hotuna ne waɗanda za su iya tsorata wani ko za su iya saka wani a cikin wani hali. To kaga bai kamata ka ɗauko ka zo ka ɗora a community ɗinka ba. Saboda haka kamfanin YouTube sun hana, kuma doka ne, idan ka ɗora za su iya baka strike, ko kuma in ce za su baka strike, domin garanti ne kana ɗora za su baka strike saboda ya saba dokar su. Kuma sanin kanka ne cewa aka baka strike guda uku, kamfanin YouTube za su rufe channel ɗinka. Sai hoto na gaba shine hotuna irin waɗanda ba su dace ko hotunan irin rashin da'a haka, kaga nan ma bai kamata ka ɗauko ka zo ka ɗora a channel ɗinka ba. Even Islamically, ma'ana ko a addinin ka, kaga wannan haramun ne, kuma ko mutuwa kai in dai ka ɗora irin waɗannan hotunan, duk wanda ya kalli wannan hoton kana da kamasho na alhaki. Saboda haka bai kamata ka ɗora ba, kuma kamfanin YouTube ma sun saka doka, saboda haka ku kiyaye. Sai hotuna waɗanda suka shafi irin hotunan celebrities haka, irin manyan artist ɗin nan ko kuma irin manyan mutane da suka shahara a duniya waɗanda suna da irin social media irin su YouTube, su Facebook accounts, su Instagram. To bai kamata ka dinga ɗaukowa irin hotunan su kana zuwa kana ɗorawa ba, domin idan kana ɗorawa ba tare da izinin su ba, kamfanin YouTube za su ga kamar cheat kake, kana so ka janyo ra'ayin waɗanda suke followers na waɗancan su zo su bibiye ka, bayan kuma kai ba shi ba ne. Saboda haka kamfanin YouTube sun saka doka akan kada ka kuskura kake ɗora irin hotunan manyan artist haka. Duk hoton da aka ɗora ya zama cewa hoto ne wanda kai ka kirkire shi, ko kuma hoto ne waɗanda bai shafi irin mutane waɗanda suke shahararru a duniya. Sannan kuma sai doka ta gaba, kamfanin YouTube sun hana ka bar community ɗinka ya wata 6 ba tare da ka saka, ko kuma in ce ba tare da ka yi posting a cikinsa ba. Idan community ka ya ɗauki tsawon wata 6 ba tare da ka yi posting ba, to kamfanin YouTube za su ɗauka wannan community naka baka damu da shi ba, ba shi da amfani a gunka, saboda haka za su rufe shi. Ba wai strike za su saka maka ba, amma kuma za su rufe shi, saboda haka za ka neme shi ka rasa. Saboda haka kada ka kuskura ka bar community ka ya ɗauki tsawon wata 6 ba tare da ka yi amfani da shi wajen yin posting ko wajen ɗora wani hoto ko wani abu makamancin haka ba. To waɗannan dai su ne muhimmancin shi wannan YouTube community tab ɗin da kuma dokokin da suke tattare da shi. Saboda haka duk wanda ya kalli wannan bidiyo sai ya kiyaye, domin idan ka karya ɗaya daga cikin waɗannan dokoki za ka iya samun matsala. Haka zalika idan kana amfani da waɗannan hanyoyi da muka faɗa maka, za su matuƙar taimaka maka wajen samun followers, ma'ana mabiya, subscribers su dinga ziyartar channel ɗinka. Kuma duk wanda suke bibiyar channel ɗinka, idan kana ɗauko irin tsofaffin bidiyo waɗanda ba su kalla ba, kaga hakan zai matuƙar jan ra'ayin su daɗa tsayawa sosai wajen bibiyar channel ɗinka, saboda ayyukan da ake yi a baya sun fi na yanzu muhimmanci kuma sun fi na yanzu kyau, saboda an fi tsayawa a buɗe wuta, saboda a wannan lokacin su ake a kai matakin da kamfanin YouTube za su fara.
Biyan mutum. Saboda haka wannan shine dai abin da zamu kawo muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun jame a bidiyo na gaba.